Jama'a, Assalamu alaikum. Ga labaran duniya daga Natija Online TV tare da ni Zara Bashir Hassan. Ƙasar Iran ta yi watsi da sabon tayin tsagaita wuta da Amurka ta gabatar, a cewar rahoton jaridar The New York Times. Rahotanni sun ce Firayim Ministan Iraki Ali Al-Zaidi ya isar da tayin da Amurka ke goyon baya yayin ziyararsa a Tehran. Amma jami'an Iran sun bayyana cewa ba sa sha'awar yarjejeniyar wucin gadi da bata warware batun mashigan ruwan Strait of Hormuz ba. Rahoton bai bayyana cikakken sharuɗan yarjejeniyar da aka gabatar ba. Sai dai akwai rahotanni masu karo da juna, inda ofishin Firayim Ministan Iraki ya musanta cewa ya kai irin wannan tayin daga Amurka. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya ce ƙasashen Afirka dole ne su karɓi matsayinsu na haƙiƙa wajen sarrafawa da kuma cin gajiyar albarkatun nahiyar da kasuwancin duniya. Shettima ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a birnin Cotonou na Jamhuriyar Benin yayin da yake rangadi tare da tantance Global Industrial Zone da ɗimbin albarkatun ƙasar ta hanyar bunƙasa masana'antu da za su riƙa sarrafa albarkatun ƙasa zuwa kayayyaki masu ƙarin daraja maimakon fitar da su a ɗanye. Mataimakin shugaban ƙasa ya kuma bayyana cewa shirin gwamnatin Najeriya na sake farfaɗo da masana'antu da ba zai bar wata jiha ko yanki a baya ba, inda gwamnatin tarayya za ta ci gaba da aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cigaban masana'antu a faɗin ƙasar. Hukumar tace fina-finai ta Kano ta sanar da dakatar da duk wasu ayyuka da aka fi sani da after party The Hot Challenge da ake yi a bukukuwan aure da sauran tarukan biki da ake gudanarwa a cibiyoyin bukukuwa, wato event centers, a faɗin jihar nan take. Sakataren zartarwa na hukumar Abba El Mustapha ne ya sanar da hakan cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa jama'a na hukumar Abdullahi Suleiman ya fitar a ranar Asabar. Sanarwar ta ce matakin na daga cikin ƙoƙarin hukumar na tabbatar da bin dokoki da ƙa'idojin da ke tafiya da ayyukan masu gabatar da bukukuwan MC da kuma cibiyoyin gudanar da bukukuwa a faɗin jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa hukumar ta lura da yadda waɗannan sabon salo ke ƙara yaɗuwa, wanda ake kallon su a matsayin al'adar yammacin duniya da aka yi ƙoƙarin shigar da ita cikin bukukuwan aure a jihar Kano. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana aniyarta ta ƙarfafa sashen karɓar ƙorafe-ƙorafe, wato Complaint Response Unit, tare da ƙara haɗin gwiwa da kafafen yaɗa labarai domin inganta gaskiya, riƙon amana, domin ƙara amincewa ga ayyukan 'yan sanda a cikin al'umma. An bayyana haka ne a ranar Juma'a lokacin da sabon kakakin rundunar ya kai ziyarar gaisuwa ga ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya, wato NUJ, reshen babban birnin tarayya FCT, inda ya buƙaci a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa 'yan sanda da kafafen yaɗa labarai wajen yaɗa bayanai. Ya bayyana cewa sashen karɓar ƙorafe-ƙorafe na daga cikin manyan hanyoyin da rundunar ke amfani da su wajen tabbatar da riƙon amana a cikin gida. Ya ce wannan sashen shine babban hanyar zamani ta rundunar da jama'a ke amfana da ita wajen gabatar da ƙorafe-ƙorafe, bibiyar su kuma tare da bibiyar su. Ya kuma ƙara da cewa sashen na aiki a cikin sa'o'i 24 a kowace rana. Iyakacin labaran duniyar kenan daga Natija Online TV, wanda ni Zara Bashir Hassan na karanto muku.